Zai iya kasancewa kwanaki, zai iya kasancewa watanni ko kuma shekaru. Kana bibiyar shafin Hausa Commentary. Mun wallafa bayanai mabambanta, mun samar da ɗauɗauka, mun fitar da sauti mabambanta, wanda ya kasance ka amfana da wannan. Ka ma tambar wannan fejin a matsayin wani fagen da kake samun sahihan labarai, ingantattun labaran da ka gamsu da a kowane gaba, a kowane mataki, a kowane lokaci. Tsawon wannan lokacin, ka ga abubuwa mabambanta wanda ya kasance an wallafa a wannan shafi. Ka ƙaru da abubuwa mabambanta, to amma zai iya kasancewa ko da sau ɗaya, sau ɗaya kacal, ka ci karo da wani abu wanda kake ganin ya kamata a samar da sauyi. Ƙwaƙwalwarka ta fitar ma da wani lissafin falsafar da kake ganin ya cancanta a shigo da shi cikin tsarin aikinmu. A wannan lokacin zai iya kasancewa buɗaɗɗiyar ƙofa ga mabiya shafin Hausa Commentary. A wannan lokacin zai iya kasancewa kyakkyawar dama ga mabiya shafin Hausa Commentary. A akwatin ajiye saƙo, comment section kenan. Ga kowa, shawara, jan hankali, ƙarin haske da yanayin gudanar da aikinmu, wa'ansu abubuwan da ya kasance za su iya taimakawa domin bunƙasa tafiyar Hausa Commentary. Ƙofa a buɗe take. Mu haɗu a comment section, akwatin ajiye saƙon da zai kasance kun ajiye saƙon jan hankali wanda zai kasance ya taimaka mana wajen inganta aikinmu. Ko wani abu da kuke ganin ya kamata a ce mun canja, ko wani salo da kuke ganin ya kamata a ce mun sanya, wanda zai iya taimaka domin ci gaba da gamsar da mabiya shafin Hausa Commentary. Na gode.